Kenan. Na biyu, tambaya ta biyu ta wace ce ma Alhaji Jani? Yawwa, salati na Zaidu. Kafin wannan, Zaidu bin Harisata da manzo Allah ya auri Zainabu bint Jahshin, Allah da yake so ya bata tabanni, manzo Allah, Allah ya ce da Annabi ya auri Zainabu wacce Zaidu ya aura. Saboda me? Saboda manzo Allah ya riki Zaidu ɗansa. Ana cewa Zaidu bin Muhammad, ana cewa Zaidu bin Muhammad, sai Allah ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Allah ya ce kana ƙara cewa Zaidu bin Muhammad annabi wa uban kowa ba ne daga cikin ku, walakin Rasulullahi wa khatamun nabiyina, uban kowa ba ne, ka ƙara cewa Zaidu bin. To Allah kuma dan yawa Zaidu tasliya ya ce kar a ƙara cewa Zaidu bin Muhammadin, sai Allah ya ambaci Zaidu alqur'ani kamar da malamin suke ba. Ko sai na Abubakar ba sunansa alqur'ani. Duk girman wani sahabi ba wanda Allah ya ambata sai Zaidu. Falan ma qaba Zaidu min ha wa daran zawajnaka. Allah ya ambaci Zaidu saboda hakurkutar da shi wajen da aka ce. To da ai bambancin sahabbai kenan, inda nake so in kai ka, bambancin sahabban Annabi kenan. Zaidu ya sha zuwa ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, Zainab ni gaba ɗaya zan sake ta, baya ƙaunarta a zuciyarsa. Manzo Allah kuma Allah ya gaya masa Zainabu fa matarka ce. Annabi kuma yana jin nauyin wannan, sai ce zai duka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Shine nan ma wajen tuntube ne da wasu masu tafsiri da suke faɗa halaka. Nan za ka ji Allah a Qur'ani gashi yana faɗa wa takhsha fi nafsika mallahu mubdi wallahu haqu an takhshahu wa takhfa fi nafsika, kana koye azanka mallahu mubdi, abin da Allah kana koye cewar Allah fa ya riga ya ga ma Zainabu matarka ce, Allah kuma sai ya bayyana wannan, shi ba ruwan Allah. Wa takhsha nasa, kana jin kunyar jama'a. Annabi bai taɓa jin tsoron wani malami ba, wanda ya isa annabi ji tsoron sa. Nauyi annabi yake ci. Yadda zaka san bambancin sahabbai, manzo Allah da Allah ya gaya ma wannan lamarin da ya zo za a yi kuma zaman shi da Muhammadu Rasulullah ke. Zaidin ya kira ya ce ka je ka ce wa Zainabu zan zo ina neman ta, Allah ya aiko ni zan zo neme ta. Kafin Zaidu ya tafi, malaika Jibril ya zo da falamma qada Zaidu min hawa daran zawwajnaka, ya ce Zaidu ka ga Zainabu yanzu iyalin mu ce, Allah ya ɗauro mun aure ta. Sai Zaidu da ya zo wajen Zainabu ta ce ban taɓa ganin mutane irin sabon annabi. Kace kace yake mata, matarsa ce, amma da ya zo wajen ta annabi ya aiko da ta fito da ya sunkuyi da kansa yana kallon gaba saboda uwarsa ce. Kallon ta bai baya yi. Da ya sunkuyi da kansa ya ce annabi ne ya aiko ni. Ta yi mamaki, wai Zaidin jiya ne da na sani? Saboda manzo Allah ne ya aiko shi. Sahabbai da annabi sallallahu alaihi wasallam. To bare wajen ya shiga gidan annabi hidima, wa ne mace? Ai sun san kadarin waye. A ɗan taƙaice kenan.